Allahu akbar. Allah ka ba mu imani. Sai Abu Jahil ne gidan Sayyidina Abubakar ya kwankwasa mai, sai ya fito ya ce to kai mun san ka da matsala da ra'ayi da tsau. Duk abin da ya kwaso sai ka yarda da shi. To yau fa ya shawo ta fi ciki ne. Ya ce kar ka mai ƙarya. Allah ka ba mu masoya na ƙwarai. Ka ji kalmar farko, Sayyidina Abubakar ya ce kar ka mai ƙarya. Abu Jahil ya ce ba ƙarya zan masa ba. Ya ce me ya ce? Ya ce ka ga jiya da daddare fa mun kai talatenin dare tare da kuna. Amma yau da safe mun haɗu sai ce wai ya je masallacin Qudus ya dawo. Sai da na Abubakar ya ce ni wallahi in sama ya ce mun ya je na yadda. Ya ce dan da Allah ya bashi, ya ce ya masa wannan bakin wani abu ne, ai ba bakin wani abu ba ne. Abu Sayyidina Abubakar ce ban ga ta zama ba, sai ya tattake zo wajen manzon Allah. Yana zuwa ya ce na samu wani labari. Ga abin da Abu Jahil ya same ni, ya ce wai ka je masallacin Qudus. Annabi ya ce kwantar da hankalinka Abubakar. Ba Qudus ɗaya na tafi ba, na je masallacin Qudus na yi sallah raka'a biyu tare da dandazon annabawa da manzanin Allah gaba. Daga nan na wuce sama ta ɗaya na haɗu da Annabi Adamu ya mun addu'a. Na je sama ta biyu na ga Annabi Isa da Annabi Yahaya sun mun addu'a, ni ma na musu addu'a. Na je sama ta uku, na je sama ta huɗu, na je sama ta biyar, na je sama ta shida. Ya ce kai na je sama ta bakwai na haɗu da annabin Allah Annabi Ibrahim. Duk waɗannan sama'an sama'an sun maza da akan ta bakwai. Me ya je yi? Sai ce alali yara ma hasalatu dirayatu ra'atu biha an jabra'ila riwayatu. Annabi da ya je ya ce a sama ta huɗu, a sama ta uku ya haɗu da annabawan Allah. Ya ce na haɗu da wato annabi, na haɗu da annabi Yahaya da annabi Isa a sama ta biyu. A sama ta uku na haɗu da wasu annabawa. A sama ta huɗu sai ce na haɗu da annabi Idris. Shine ma'anar faɗin Allah wa rafa'nahu makana aliyya. Za mu kawo kissa ce wanda shi yana maraye yanzu haka. Sama ta biyar ce sai na haɗu da annabi Harun ɗan uwan Annabi Musa alaihi salam. A sama ta shida sai na haɗu da Annabi Musa ɗin da kansa. A sama ta bakwai ce sai na haɗu da Annabi Ibrahim a masallacin Baitul Ma'mur. Yaran da suka mutu ba su balaga ba sai na isko ya tayar da su makarantar allo. Kaga mai jaya da makarantar allo sai ya haƙuri. Dan abin daga rabbu samawati ne. Mu ba mu ki a kawo a canza a ƙaro tsari mai kyau a raya makarantar allo ba, amma wanda duk ya ce zai kashe makarantar allo to wallahi ga fili ga mai doki. Dan aikin na Allah ne, ba naka ba ne ba nawa ba ne. An gane? To a nan sai manzo Allah ya haɗu da Annabi Ibrahim. Ya kaga Annabi Ibrahim har yanzu cikin hidima yake. Yace sai na haɗu da shi a masallacin Baitul Ma'mur. Wani masallaci ne a saman bakwai, kullum sai mala'ikun Allah 70,000 sun yi sallah ciki. In sun fita ba za su sake dawowa ba sai an busa ƙaho. Gobe kuma wasu Allah zai sake halitta. To a nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce, yake gaya masa Sayyidina Abubakar. Yace da na wuce sai na je Rafiul Awwal, na je Rafiul A'la. Annabi ya take ta shamaki, ya wuce hijabul ghaimi, ya wuce hijabul gamam, ya wuce hijabul zulmati, ya wuce hijabul barki, ya wuce haka sai da ya kai har ya wuce hijabul hay'a, sai da ya kai har al'arshin Allah. Da ya shiga al'arshin Allah sai ya shiga wani birni da ake ce masa Mustawan. Shi Mustawan ko tunani bai taba zuwa ba. Annabi ya gaya masa Sayyidina Abubakar ya ce sai gani a Mustawan. Yace da na je Mustawan sai na faɗi na yi sujjada. Sai annabi ya ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Anan sai rabbu samawati da kansa sai ya karɓa akan harshen mala'ika. Ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasan annabi Allah ya ga mana bil mu'minina ra'ufur rahim. Amince tabbata gare ka ya kai wannan annabi. Shi ko annabi abin da yake so duk abin da za a kawo masa al'ummarsa. Sai annabi ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi ajma'ina. Sai aka ce kul ka ce salihina. Da annabi ya ce ajma'ina da har kafirai kowa sai ya shiga aljanna. Dan shi gurinsa kenan dama. Allah ya ce to kai haƙuri azalta rigaya. Bayan an kare wannan annabi duk ya karanta masa sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullahi Allah ya maka wannan, wallahi tallahi ba bakin wani abu ba ne dan ya maka abin da ya fi shi. Manzo Allah sai ya dafa kafaɗan sayyidina Abubakar ya ce wa kana al-yawma siddiqa, daga yau ka zama siddiqu. Shine wasidiqu fil ghari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil ghari min arami zannul hamama wa zannul Ankabuti ala khairil bariyati lam tansudu wa lan tahum. Me ya faru? Wuqayatullahi aghanat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alim min al-ludami. Wannan wata daraja ne da ɗaukaka. Jama'a, kun ji ga Allah yana cewa Annabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Ga annabi ya kira sayyidina Abubakar da siddiqu. Kaga wannan ba karamar daraja bace. Kuma ka san annabi ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To Allah ka mana sutura, Allah ka mana sutura. Sai Allah ya ce iz qala li abihi. Ku tuna lokacin da shi Annabi Ibrahim ya gaya wa babansa, ya abati, ya kai babana, har da kawo wata ta luɗufi da tausayi da jin kai. Ya kira baba ya ce ya abati, kalma ce wanda ta taro mudafu da mudafu ilai. Ya kai babana, bai ce ya kai dattijo ba, a ya kai mahaifina. Me yake so ya gama? Sai ya ce masa lima ta'budu, dan me kake bauta ma ma la yasma'u, abin da bai ji, wala yubsiru, kuma abin bai gani, wala yuguni anka shay'a, kuma bai maka amfanin komai. Jama'a, in za a fara gargaɗi daga ina ke farawa? Daga gida. Daga gida ake farawa. Allah ya gaya wa annabi wa anzir ashiratakal aqrabi, ka fara da ƴan uwanka na kusa. To wannan sunnan Allah ce kuma sunnan annabawa ne. In za ka fara wa'azi to ka fara da na gida. In alkhairi kake so to fara da na gida. Lokacin da Allah zai aiko Annabi Musa, sai Annabi Musa ya ce Allah ina roƙon alfarma, inda za ka aike ni nan fadan nan akwai haɗari cikinta. Allah ka taimake ni da wani mataimaki. Waja'alli waziran min ahli. Allah ka bani wani mataimaki cikin ƴan uwana. Allah ya ce na baka mutum da ya ɗauko kowa kake so, sai ce Haruna akhi. Kaga sai ya jawo na kurkusa da shi. Allahu akbar. To ga annabin Allah Annabi Ibrahim sai ke ce babansa ya kai baba, me yasa kake bauta ma abin da bai ji bai gani bai maka amfanin komi? Kaga a nan bai jahiltar da shi ba, bai tsananta ba, yana bi akan hikima. Sai ya sake ci gaba, sai ya ce ya abati, ya kai babana, inni qad ja'ani min al-ilmi. Baba kai haƙuri, wani ilimi ne Allah ya ban, malam ya atika. Allah wannan ilimin da Allah ya ban ya kai baba, kai Allah bai baka ilimin bai zo maka ba har yanzu, amma ina fatan ya zo maka. An gane? Malam ya atika, Allah ya zo mun da wani ilimin da kai ilimin bai zo maka ba har yanzu. Fattabi'ini, don haka baba ka bi ni, a hadika siradan sawiya, dan shiryar da kai tafarki madaidaici, ai siradan mustaqima, tafarki madaidaici. Baban ya kashe kunne yana ta sauraron sa. Ya sake ce ya abati, ya kai babana, la ta'budi shaytan, kar ka bauta ma shaytan, bi da'atika iyyahu fi ibadatil asnam, cikin da'an da kake ma babanmu cikin bauta ma gumaka. Saboda shi baban nasa bautan gunki yake. Sai ce to baba kar ka bauta ma shaytan cikin bautan gumaka da yake. An gane? Sai ce inna shaytana, haƙiƙa shaytan da ka gani, kana lirrahmani asiya, ya kasance mai sabo ne ga Ubangiji, ai kasirul isyan, mai yawan sabo. Shi shaidan duk wanda ya bi shi to hanyar da zai kai shi ba za ta bulle ba. Don haka baba ka yi haƙuri, ka rabu da wannan abu da shaidan ya kai ya ɗora mutane a kai, ka dawo mu bi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu a kansa. Kaga a nan yana masa wato nasiha ta gaskiya. Sai a karanta mashi malam, karanta masa. Na'am, wato yana masa nasiha ta gaskiya. Saboda me yake mishi wannan nasiha ta gaskiya? Saboda ya fahimce shi kuma ya bar wannan hanyar ya dawo ya kama hanyar kware, hanyar Allah. Allah ka mana wannan ludufin. Kaga ana Annabi Ibrahim bai fito na fito da mahaifin shi ba, yana ta tsoratar da shi, yana nuna masa. Sai sake ci gaba ya ce ya abati inni akhafu an yamassaka.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Allahu akbar.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته
Akbar.
لأرجمنك واهجرني مليا.
Barakallahu fik. Annabi Ibrahim bai haƙura ba, saboda aikin da aka zo yi kenan. Sai ya ci gaba, sai ya ce ya abati, ya kai babana, inni akhafu an yamassaka azabun minar Rahman, ina jin tsoron waton azabar Ubangiji ta shafe ka in lam tatub, in baka tuba daga wannan abin da kake ba, fatakuna lishaitani waliya, dan ka zamo masoyi ga shaidan. Dan shaidan dama babban gurinsa kenan ya ga ya kautar da mutane akan hanyar Allah a zo a bi shi. Yace to ina gudan maka wannan abin, kar ka zamo nasiran wa qarinan finnar, ka zama mataimaki ga shaidan kuma ka zama abokinsa cikin wuta. To yanzu baban Annabi Ibrahim ya kashe kunne yana jinsa, yanzu zai fara mai da amsa. Ka san in kai magana kai magana ka ji an yi shiru, to so kake yanzu a tanka aji, shin ko an gamsu da abin da kace ko kuma a mayar maka da amsa. To yanzu zai amsa. A madadin a samu sassauci kuma a madadin a yi farin ciki, Allah ya aiko ɗanka a matsayin annabi, wa ya fi ka murna? Kawai shi kuma sai ya juya, shi ma bautan da yake ma gumakan da gaske kai. Ƙala sai ya ce aragibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu kai Ibrahim yanzu kyaman gumakan kake ji, mun isko kaka da kakanni suna bauta musu, amma kai yanzu su kansu ma kake yi. Fato ayyibu haka na su kansu. To ga wasiya ta farko, walla in lam tantahi, lalle in baka bar wannan maganan da kake yi ba, ani ta'arrudu laha, daga bijire ma gumaka, in baka hannu daga wannan ba, to la arjumannaka. Sai da ya rantsa ya kawo lamul qasam, la arjumannaka, ya kawo lamul qasam, ya kuma kawo nunu tawkidil mushaddada, ya ce wallahi sai na jefe ka. Ƙura ta kai bango kenan. Ya ce wa Annabi Ibrahim in baka bari ba wallahi sai na jefe ka. An gane? To jifa a nan zai zama kala biyu ne, in ma ya zamo la'arjuman naka bil hijarati, zan jefe ka da duwar watsu. An gane wannan? Aw bil kalamil qabih, ko in maka kazafi, in ce kai fa ga abin da kake yi. Ka san duk akwai matsala. Imrul Qais yana cewa zulmu zawil qurba ashaddu madarratan, ya ce na kusa da kai ya zalunce kai, ya ce yafi ciwo. To yau Annabi Ibrahim ba a waje haɗu da kalubalen ba, daga cikin gida ya haɗu da shi. Wai kenan yanzu me ake so a nuna mana jama'a? Wannan hanyar da muke kanta kowa ya shirya, ba hanya bace mai daɗi, sai an je lahira a ji daɗin. Wata rana wani sahabi ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi wallahi inni la uhibbuka, wallahi Annabi ina son ka. Annabi ya ce in zurma za ta kul, ka ɗan ƙara kallon me ka faɗa. Ya ce wallahi Annabi ina son ka. Annabi ya ce ƙara diba kalman ka sake nazari ka ga me ka faɗa. Ya sake rantse da Allah yana so. Annabi ya ce to in kana so na ka shirya mu haɗuwa da bala'i da musibu. Sai Annabi ke gaya masa ashaddun nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amsalu fal amsalu. Wanda suka fi haɗuwa da bala'i cikin al'umma, Annabi ya ce to annabawa, sa'annan wanda suke kan hanyar annabawa, sa'annan masu biyo musu. Kawai kai kana ganin so kake kawai ka shigo musulunci ka miƙe ka yi wanka ka sha mai kullum ka fito kana rangaji kana ƙyalli kana walƙiya. Kai anya malam hanyar nan ko taka ta ƙware ce, wallahi sai ka haɗu da ƙalubale daga cikin gidanka har waje. Ko wani mutum ya maka wata bakan magana, ni ake dubi a ce maka za, to kai awa. Maganar da aka gaya maka bai wuce an gaya ma annabawa suka ba mutum sadaka ba. Sadaka. To kaga gani, Allah ya ji kan Shehu Usmanu dan Fodiyo. Dan Fodiyo ya ce imaninka ba zai cika ka zamo imani na kware ba sai ya zamo da zammu da madahu a wurinka duka sawa. Da yabo da zagi duk ɗaya ne. Ma'ana da wanda zai kunduma maka zagi da wanda zai maka addu'a ya ce Allah ya maka albarka, sai ya zama duk ɗaya kake ɗaukan su a wurinka. Sa'an nan ka zama cikakken mumini. To yanzu ko sai mu auna mu gani. Wani kalma ɗaya in ka gaya mai ya ma bar biyo wannan anguwan ta har abada. Ya hau ya hau ya hau ya hau ya hau, al'amura ga sunan daban-daban. An fahimta? Don haka dole jama'a tun daga hanyar da muka hau to mu shirya haɗuwa da dukkan ƙalubale, sai dai ko mu yi haƙuri. Yanzu ku diba ku ga Annabi Yahaya da ya isa matuƙa wurin wa'azi, Allahu akbar, Allah ka ba mu haƙuri. Jama'a, mu zinki ɗaukar littattafai muna kakkaɓewa muna diba baya. Annabi ha ya isa matuƙa wurin wa'azi. Da ya je ma wata karuwa wa'azi sai ta ce kai ashe ka samun ido.
Subhanallah.
Ka san dama abin biyu ne, zawul ilmi la yaslumu min jahilin yasumuhu zulman wa inata. Shi mai ilimi matsala ta da jahili ne, shi ko mai ibada matsala ta da mai wa'azi, wato da fasiki. Shi fasiki bai son mai ibada, shi kuma jahili bai son malami. Kullum ya gani ce ga azalimin nan na anguwanmu. Yasa manzon Allah ya ce ku ji tausayin mutum uku, ku ji tausayin mutum uku cikin mutane. Kama na tambaya annabi dawa dawa, sai ce azizu qaumin zalla. Shugaba da ana maka jiniya ga jami'an tsaro, sai aka waye gari yanzu yaro yana iya watso maka kwata ƙofar gidanku, sai ya ce in ya ga dama ya ce ka yi haƙuri, in bai ga dama ba yadda za ka yi. Su da ba shine ake masa jiniya nan ba, a ce da shine, amma yau ba kowa ba ne.
Subhanallah.
Shugaban Amerika na wanda bai daɗe sauka ba, Donald Trump, bayan ya yi handin over ma wannan Joe Biden, kawai sai aka gayyace shi wani taro, yana zuwa sai jami'an tsaro suka tsaye da shi, aka ce sai an yi bincike tukuna game da kai. Aka fara kawo wata na'ura, wallahi tsayawa ya yi zugum yana mamaki. Ya ce wurin da in na zo da takalma nake takawa duk a miƙe a ƙame mun. Ya ce amma yau gashi an waye gari wa yau wani kaskantacce shi yake tsare ni. Daga nan sai ya gano mulki ashe wata siffa ce ta Allah.
Subhanallah. Mm.
Har ne ya gano haka, to ina ga kai musulmi kuma.
Mm.
Su mutanen Allah ba su taɓa ɗaukan duniya tana da wata kima ba, balle su aje kayansu a cikinta.
Mm.
Manzo Allah ya ce ni matsayina da duniya kamar matsayin matafiyi ne. Yanzu matafiyi zai iya zuwa ya wace jakatai ya baje koli, sai in wawa ne matafin. Amma in matafiyi na ƙwarai ne kullum sai dai ya jazi ya ɗauko kala guda ya sa, sauran kuma ya nannaɗe su ya mayar, saboda ko yanzu ko yanzu zai iya tashi ya ƙara tafiya. To haka ake so kullum mutum ya zama cikin shiri akan duniya.
Mm.
So malaman da suka shahara suka yi rubutu kan tasawuf, at-tasawuf a cikin addinin musulunci. In ka duba cikin sharhin Ibn Ashir, ka san akwai wata manzuma da aka yi, ina ganin tana da abayat kamar guda 17 ne a ƙarshen Ibn Ashir. To an mata shuru, wannan abayat ɗin an yi mata shuru, ga sai baitota ne takaitattu, amma sai da malamin ya fitar da sama da shafi 1000 yana bayani akan gudun duniya.
Subhanallah.
Saboda su sun riga sun tafi, sun miƙa wuya.
Mm. Mm.
Sai ya ce abin da ake so kai mumini kullum ka zamo tsoron Allahnka. Ya ce ka zamo kamar mutumin da zaki ya biyo shi. Da ya biyo shi sai ya faɗa cikin rijiya. Da ya faɗa cikin rijiya, a ce kai irin rijiyar nan ce ta ƙauye, ga manyan macizai ciki, ga kunamu, ga manyan miyagun namun daji a ciki. Macizai nan suna ta kai sara. Da zaki ya biyo da ya faɗa cikin rijiyar sai ya makale a jikin wani sayi.
Mm.
A sama ga zakuka na ta zubo miyau sun jike masa kai. A ƙasa kuma ga kwamartan macizai suna ta kai sara.
Subhanallah.
Wannan sayin da ya riƙe shi sai ga wani burguce yana ta cin sayan, saura kaɗan ya tsinke shi. Don Allah jama'a, wannan mutum ya yake ji akan tsoro?
Subhanallah.
To aka ce ka ji tsoron Allah fiye da wannan mutum da yake cikin wannan tsoron. Kana wa'azi kan tsoron Allah, wani bawan Allah, wallahi malam muna son sauraron karatunka amma rufe kofofin kaf kake. Na ce Allah sarki. Sai malam kai ka zo a ƙarshen alkiyama mu mun zama 'yan duniya. Ina wani ka da yake mutum bai san abin da yake yi ba, bai san abin da yake ba.
Ƙwarai.
Ce wai ana rufe ƙofa ba a ɗan ɗaɗɗagawa ma kamar yadda abubuwa suke kaza kaza. Na ce to me kake nufi? So kake in ce maka kai ɗan aljanna ne ko? Eh, ban san abin da kake so in ce maka ba. Ka ce an rurrufe ƙofa, ai wallahi mu buɗe ƙofar muke. Da ka ji wa'azin masu wa'azi wallahi baka iya cin abinci,
Mm.
wallahi baka iya cin abinci. Wata ran Sayyidina Umar ya kira Kabul Ahbari ya ce ya Kabul Ahbari tsoratar da mu lahira.
Mm.
Kabul Ahbari yake karanta masa ya ce ya kai ɗan Khattabu, wallahi da zaka tashi da aikin annabin Allah 70, ya ce a wannan gumurzun sai ka rantse da Allah, gwamma Allah ya kai ka wuta, wataƙila wutan zai fi sassauci saboda bala'in da ake ciki a wannan rana.
Mm.
Sayyidina Umar sai ya fashe da kuka, sai ya fashe da kuka. Shi ya fi son a ce masa kai ɗan aljanna ne, miƙe ƙafanka.
Afik fawara almauti darani fihima aduwwun muhanun aw habibun muhannad. Yace ka farka malam, a bayanka akwai gida biyu na jiranka. Alfazazi ne ya rubuta ishiriniya, Sheikh Abdurrahman Alfazazi ya rubuta ishiriniya ya yabi manzon Allah. Ka san shi Alfazazi abin mamaki, na taɓa yin rubutu kai ne wata gobara da aka taɓa yi mana, wuta ta canye mu rubutu. Amma Allah da zan samu lokaci zan sake yin rubutu kan Alfazazi da Imamu Hassan mai wuturiya. An gane? Lokacin da waƙiya ta faru yana rubuta ishiriniya ya shigo Najeriya fa lokacin ya zo har Katsina. Kuma a zuwansa Katsina ya haɗu da Wali ɗan Marna. Har sun gaisa da Wali ɗan Marna shi Alfazazi. Sai Wali ɗan Marna ya ce masa wannan littafin da kake rubuta in gani. Sai ya ce ma Alfazazi, Alfazazi ya ce ma ɗan Marna ba zan baka ba. Ɗan Marna ce wallahi ko baka ba mu sai mun wurgo namu ciki. Sai ɗan Marna ya rubuta da Allahul amlaku min kulli ummatin gururan falammas taqabalatu tawallat. Da kaga ya zo har sau uku a shafi ɗaya. Malamai suka ce wannan na Wali ɗan Marna ne. Aikin ba na ba ne ba naka ba ne, mun ɗora wani sahu ne na gaba, wata da'ira ce ta sama. Ya zo ai mutum ya wurga wani abu cikin littafi alhali bai buɗe littafi ba, a'a ba aikin ka ba ne, ya haƙuri. Aka ce ma Alfazazi to ka rubuta ishirina ka yabi manzon Allah amma ba ka yi ma al'umma wa'azi ba. Sai ce gaskiyan ku. Sai ɗauko alƙalami a daidai ɗaya rubuta ashariya daidai ɗaya. Sai fara ya gafilan wal mautu bil qurbi ya darau ahammaka mar'an fi marayika yamra'u ajiddaka lam ta'mal bima kunta ta'mal. Haka ya ci gaba da tafiya.
Allahu Akbar.
To kaji masu wa'azi kuma waɗanda suke tafiya waɗannan su Alfazazin takalmin ƙwarai ba su da shi. Ballantane kuma su ɗinka sutura su sa, ballantane kuma su hau manyan motoci, ballantane su yi kaza kaza. A'a, ana nuna maka duk ba shine natijan ba. Natijan ka samu yardan Allah. Kaji ɗaya daga cikin malaman ƙasanmu yana cewa a shay'aini khairul li min qatabati duna indi arahu wal kiramul fudala amutu mahfuzun alayya dini wa maqdiyan anhu jami'a daini. Yace Allah ka ban abu biyu yafi duk abin da zaka ban a duniya ko a lahira abin. Yace Allah ka yadda in mutu ba abina bashi. Allah ka yadda in mutu akan karmar la ilaha illallah. Allah ni duk abin da zaka bani in ka mun wannan ya ishe ni. An fahimta? Kai kuma yau ba shi kake kallo ba. Ko wani lakani aka bar sai a ce to in dai na samun kuɗi ne to malam kafa nawa ake yi? Da wani lokaci ake zai iya yi. Amma da an ce gafara Allah ake samu, gafara gafara ya sha zamani. Gafara mu yanzu ba ta gafara muke yi ba. An gane wannan? Su da in sai sun je sun samu matsala da shugabanni sai su yi ta kuka. Sai su yi ta kuka. Ya je gidan wannan zai yi wani taro gidansa, ya je neman taimako aka ce ai Alhaji ya yi Abuja. Zai na ce ai Alhaji yana Abuja. Kawai sai dawo, yana dawowa almajirai zauren akar makalla barka da dawowa. Sai ya tsaya kawai cikin zauren gidan sai ya ce kowa Abuja yake ta nufi ya ja ya tafi. Allah ka yadda ka zam kai ne Abuja ta. In na talauta wajen sanya tufa da motoci to na san wadata a ranar kai ni makabarta. Allah ka ji duk wanda ya tashi da bukatansa a Najeriya sai ya yi Abuja don can ne gidan kuɗi. To Allah ka yadda ni ka zama kai ne Abuja ta. Kwarai kowa Abuja yake ta nufi ya ja ya tafi. To Allah ka yadda ka zama kai ne Abuja ta. In na talauta wajen sanya tufa da motoci Allah to na san wadata a ranar kai ni makabarta. Kuma duk abin da suka roƙa suka ga Allah ya musu saboda da gaske suke yi. Da gaske suke yi. Amma ka faɗi can ka faɗi nan ka kama ka kama ka kama kana bin duniya tana ta gudu. Ka bi ta ka bi ta sai ka ga gudu take fi. Kai Allahu akbar. Wata rana koma gida sai na isko malam namu Allah ya ji kanshi da rahama. Tun lokacin da dadewa fa ya ce mun gwamnan Bauchi ne aiko mai da naira 300,000 ya sayi sugan azumi. Sai ce akar makallawo, ya ce a'a, ya ce ka san ban cin wannan kuɗin. Ban cin wannan kuɗin. Ce ga sunan na naɗe su. Ya ce ya kake gani ya kamata a yi da su? Ya ce akar makallawo ko baka ci akwai almajirai da sauran makwabta. Sai ce to shikenan. Mun dawo sallan asubahi kafin wani abu malam har ya rabe kuɗi. Wallahi ko kwandala bai ci ba. Ce Allahu akbar. Yanzu waɗannan kana zuwa ka haɗa kafaɗan ka da suka ce kai ma ai duk irin su ne.
Ko kai ka fahimci wani, to duk abin da ka fahimta tunda kana sabon Allah ai baka fahimci abin ba. Ai fahimtan ilimi shine aiki da shi. Kwarai da gaske. Abin da ake cewa fahimtar ilimi shine aiki da ilimi. Amma kullum ka ɗebo littattafai ka tara gingima gingima littattafai, amma aikinka da na wanda bai san ko ƙala ba duk ɗaya yake, kaga karatun bai da amfani. In kana neman ilimi to muga aikin kan ya ɗabi'antu da na masu neman ilimi. Abin mamaki, kana neman ilimi ka fi kowa zubar da kanka da mutuncinka. Annabawa da haka suka yi da ba su ci nasara akan hanyar da suke kansu. Kuma wallahi jama'a mu ma sai mun daure mun kai zuciyarmu nesa. Ka yadda duk abin da kake a rayuwanka Allah ya tsara shi, abin da duk zaka samu ya rubuta shi. Don haka shikenan ka sassauta ma kanka duk abin da zaka yi, ba sai ka yi kadawa ba, sai ka yi shirka ba, sai ka yi tsafi ba. Dan matsalan shine kana iya yin shirka da Allah, kana iya yin tsafi Allah ya baka kuɗi, kuma sai ka ga wani shi bai ba kuma ya fi ka kuɗin. To Allah an yi gaba ba zani ko ba a yi ba. Rashin dubara rufe gida da ɓarawo. Wai gudun ɓarawo ake sai aka rufe gidan da ɓarawo ce. Shine matsalan. Amma in kai haƙuri, abin da ya rubuto wallahi ba zai rage ba, ba zai ƙara maka ba. Da haka in ka an ce wani ya rasu to goma ma ya rasu. Saboda in bai rasu ba bai da ko kofin ruwa ɗaya a duniya. Numfashi bai da shi. Bai da sauran kalma ɗaya ta magana. To don Allah jama'a ba gwamma ya rasu bai huta. Duk wanda kaga ya bar duniya ya canya arzikinsa gaba ɗaya. In baka canya arzikinka ba wallahi duk rintsi sai ka fita. Duk rintsi sai ka fita. Da haka jama'a mu dawo kan hanyar magabatanmu kuma mu roki Allah ya mana muwafaka. Annabi Ibrahim yanzu yana ta nasiha ga mahaifinsa, saboda abin da yake fata inda duk zai shiga mahaifin nasa shi ma Allah ya kai shi can. Allah ka ba mu sa'a. Sai mahaifin ya ce wa Annabi Ibrahim, la arjumannaka, wallahi zan jefe ka. Muka ce jifan ko da duwatsu ko da mummunan magana. Wa hajurni maliya, ka ƙaurace mini lokaci mai tsawo, ban ma buƙatan ganinka, ban buƙatan ganinka gaba ɗaya. Baban Annabi Ibrahim yake gaya wa Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ka ga ba biye masa zai yi ba, ba kuma zuwa zai ya faɗi mummunan magana ba kan ya gaya masa ko kuma shi ma ya mayar masa. A'a, wannan ba hanyar da suke kansa ba kenan. Annabi Ibrahim sai ya ci gaba ya ce qala salamun alayka.
قال سلام عليك.
Allahu akbar.
سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
Barakallahu fika. Yanzu gashi ya gaya wa Annabi Ibrahim la'arjumannaka wa hajurni maliya. Sai Annabi Ibrahim sai ya ce ƙala salamun alaika. Ya ce baba Allah ya huci zuciyanka, ka yi haƙuri. Ban san baka son wannan magana amma ka yi haƙuri da Allah. Salamun alaika. Ai la usibuka bi makaruhi. Baba tun da kace ni zaka jefe ni, ni ko baba ban so abin da ya same ka wallahi na matsala. Ina roƙo Allah ya ƙara maka lafiya. Kuma bayan haka baba, sa'astaghfiru laka rabbi. Wannan kalma da ka faɗa zan ƙara roƙa maka gafara, Allah ya yafe maka duk abin da kai mai. Innahu kana bi hafiya, domin Ubangiji ya kasance waton yana son aikin da aka yi na ƙware a ɓoye, kuma yana karɓa addu'an da aka yi a ɓoye. Fa yajibu du'a'i, kuma Allah zai karɓa mini. Kalmar innahu kana bi hafiya, ya ce ya faɗi wannan kalmar kamar yana nufin zan yi addu'a amma sai ni da shi kawai. Lokacin da ake so ka roƙi Allah, ya fi son ka roƙe shi lokacin da ka gana daga kai sai shi, kuma kar ka kawo wani kwashe-kwashe cikin zuciyarka. Ya zama Allah nan shi kake nufi, shi kake nufi shi kadai.
Ya ce to baba, ka yi haƙuri, zan maka addu'a ta cikin dare a sirrance, kuma addu'a a ɓoye. Allah ya fi karɓar addu'an da aka yi a ɓoye. Ya ce to baba, zan maka wannan addu'a ta ƙwarai. Allahu akbar. To me ya biyo baya? Sai ya ce masa, sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya ce wa a'tazilukum, zan nisance ku, wa mata da una, da kuma abin da kuke bautawa min dunillahi wanda ba Allah ba. Wa ad'u rabbi, zan ci gaba da kiran Ubangiji na shi kadai. Asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiyya, dan ba da banza ba, kar in zamo na nisanci kiran Allah in zamo cikin marasa arziki da rashin ambatonsa. Kama shaqitun bi ibadatil asnam, kamar yadda masu bauta ma gumaka suke nisanta da Ubangiji su samu rashin arziki. Ya gaya masa wannan cikin sirri. To baba, tun da kace in nisance ka, kai haƙuri. Yana ta lallashin uba, yana ta lallashinsa, yana ta lallashinsa. Da mu ƙara bayani kan faɗinsa sa astaghfiru laka rabbi. Falamma atazalahum, lokacin da Annabi Ibrahim ya nisance su ya dan ɗaga musu kafa. Wa ma ya abuduna min dunillah, da kuma waɗannan gumaka da suke bauta ba Allah ba. Tunda sun nuna mai ba su buƙatan wa'azin, ba su kuma buƙatan ya sake zagin gumaka. To akwai abubuwan da ake yi saboda a samu kusanci. Lokacin da kace kai ko da ƙarfi sai ka balle mutum, ba zai saurare ka ba. Ita natijar da'awa a fahimci abin da kake faɗa, kuma a riƙe wannan abin, kuma a yi aiki da shi. Ko na kusa da kai ko na nesa da kai, duk wanda ya bi ka ya zama cikin ɓangaren ka. Sai ta to zan nisance ku da abin da kuke bauta ma. Bi an zahaba ila ardil muqaddasa, zan tafi wato wata ƙasa ko birnin Qudus. Wa habna lahu Ishaqa, Allah ya ce lokacin da ya wannan, mu ko sai muka masa baiwa, muka bashi ɗa annabin Allah annabi Ishaqa alaihi salam, wa Yaquba, sai muka bashi annabi Yaqub, kamar shi jika ne na Annabi Ibrahim. Wa kullan ja'alna nabiyya, dukkan waɗannan da muka ambata Allah ya ce mun sanya su manyan annabawa ne cikin annabawan Allah. Ma'ana yanzu Annabi Ibrahim bai samu mahaifin shi ya karɓi kiran da yake yi ba, sai kuma ya samu cikin tsotsonsa Allah ya bashi masu karɓawa. Jama'a, an ci nasara ko ba a ci ba? An ci nasara.
Ƙwarai.
A nan malaman tafsiri suka ce shi asalin shi Azara baban Annabi Ibrahim ko kuma Tarahu, kamar yadda muka yi bayani malaman tarihi suna da saɓani a kai. Suka ce da musulmi ne lokacin Annabi Ibrahim yana cikin cikinsa, saboda hasken Annabi Muhammadu na cikin cikin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana rabuwa da Annabi Ibrahim sai ya fara bin gumaka kuma. Ma'ana ana haihuwa Annabi Ibrahim shikenan kuma sai ya taso daga mutumin kirki sai ya ci gaba da bauta ma gumaka, saboda yanzu hasken na Annabi Muhammadu ya rabu da shi. Allah ya sa mun fahimci wannan. Dan duka ma gunki ba zai yiwu ba,
Na'am.
abu ne da har abada ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka bai samu kansa cikin wannan da'iran ba sai bayan ya haifi Annabi Ibrahim. Kafin ya haifi Annabi Ibrahim ba akan wannan layin yake ba. Akwai daga cikin ɓangarorin malaman tafsiri da suka tattauna kan wannan. Na biyu, Allah yana so ya nuna mana duk lokacin da ka yi ƙoƙari kan abu, in Allah bai tabbatar maka da abin ba, to zai tabbatar maka da wani abu kwatankwacin shi. Wato Allah zai baka wani abu kwatankwacin wannan abin da ka rasa kenan, ko kuma kwatankwacin wannan abin da kake buƙata.
Na'am.
An fahimta? Allah maɗaukin sarki yana iya maka haka.
Na'am.
Wannan kuma sunnan Ubangiji ne subhanahu wata'ala. Ma'ana ba zai yiwu ka yi ƙoƙari kuma ƙoƙarin ka ya tafi a banza ba. Duk lokacin da ka yi mujahada, to sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya maka muwafaka.
Na'am.
Ko ka samu wannan abin da kake so, ko Allah ya baka wani abin daban, amma shi ma yana da muhimmanci. Shi ma abin yana da muhimmanci.
Na'am.
Da fatan an gane wannan.
Na'am.
To wannan shine abin da masana suke cewa sunnan Allah ne subhanahu wata'ala. Yanzu Annabi Ibrahim bai samu mahaifinsa ya shigo cikin jama'an shi ba, amma sai Allah ya bashi ƴaƴansa da zuriyarsa gaba ɗaya, kuma sai Allah ya mai tukuici sakamakon hidiman da ya wa Allah.
Na'am.
Allah ya mai alkawari daga kanka Annabi Ibrahim har a busa ƙaho duk annabin da za mu yi cikin zuriyanka zai fito. Shi ma nasara ce ko ba nasara ba ce? Nasara ce. Don haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya mana muwafaka. Allah maɗaukin sarki ya yaye damuwan mu. A annabin Allah Annabi Ibrahim, Allah ya ƙara mai karaman barzahu, kuma ya ba mu albarkacin su, ya ƙara mana haƙuri da himma aliya.
Allah ya cire mana kasala, ya yaye mana dukkan damuwa. Halin da muka samu kanmu a ciki a wannan ƙasa, Allah ya bamu dawwammamen zaman lafiya. Allah ya taimaki musulunci da jama'ar musulmai. Shugabanninmu Allah ka ɗora su akan tafarki madaidaici. Mu kuma talakawa Allah maɗaukin sarki ya mana arzikin yin da'a da biyayya ga dokokin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma dukkan abin da suka yi mana umarni akai, da shugabanninmu da sauran dukkan magabatanmu. Allah ka mana arzikin yin biyayya gare su. Allah ka rufi asirinmu duniya da kiyama. A nan ya kamata mu dakata saboda yanayi na lokaci. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ya rabbal
To Allah ya karɓa kuma Allah ya wannan karatu.
amin. Na'am, amin, amin ya rabbal alamin, amin.
Sai tambayoyi.
Ina wayoyin da ake abin da su
Kafin mu shiga cikin tambayoyi, akwai saƙonni wanda wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦500, yana neman addu'a Allah ya mai buɗi ga harkokin shi.
Na'am, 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 yake amin.
Sannan kuma akwai wani bawan Allah shi ma ya aiko da sadakar ₦300, yana neman addu'a Allah ya ji ƙan mahaifansa.
Dan matsa masa da suna. Amin ya Allah, na'am. Ba a hada da wannan.
Sannan kuma akwai wani bawan Allah shi ma ya aiko da sadakar ₦200, sadakan ₦200,
Na'am, na'am,
yana neman Allah shi ji ƙan mahaifan shi kuma Allah ya taimake shi a cikin lamuran shi.
na'am, na'am, amin, amin,
Sai kuma wani bawan Allah shi ma ya aiko da sadakar ₦100, shi ma yana neman addu'a Allah ya shiryar mai da iyalin shi.
na'am. Ba sai kun shigo ba, ku tsaya ne. Na'am, amin, na'am, alhamdulillah. To waɗannan bayan Allah da suka aiko da sadakoki, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala bukatun da suke nema a wurin Allah, Allah maɗaukakin sarki ya biya musu da waɗannan bukatu. Albarkan wannan wata na Ramadan, albarkacin Alƙur'ani, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abinda duk ake nema na alkhairai Allah ya tabbatar, abinda ake haufi na durra Allah ya tunkuɗe shi. Allah ya shirya masu neman shiryan zuriya, Allah ya shirya masu neman addu'a ga mahaifansu, Allah ya musu rahama, masu neman buɗi Allah ya buɗa mana gaba ɗai. Allah ya zauna da ƙasar nan tamu lafiya. Da wanda ya aiko yana neman basira na karatu, muna roƙo Allah ya buɗa mishi basira, mu ma Allah ya buɗa mana, Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ka yaye damuwar mu baki ɗaya. Na'am, bismillah.
To Allah shi karɓa.
Amin Allah.
Sai tambayoyi.
Na'am.
Wani bawan Allah ya aiko cewa yana son a mai bayanin menene bambancin annabi da manzo.
Na'am. Wani bawan Allah yana nema a mai bayani me bambancin annabi da manzo. To akwai bambanci, shi ma ya bambanta. Dukkan annabi manzo ne, amma ba kowane manzo ne annabi ba. An fahimta? Ma'ana kaman ƙarin girma ne da kuma daraja. Su annabawan Allah, wata rana Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu ya isko manzon Allah sallallahu alaihi cikin masallaci, daga shi sai shi. Ya ce, ya Rasulullah, yau abin nema ya samu, ina da tambayoyi. In mun koma cikin littafi mai suna Makarimul Akhlaq, to za mu ga ya kawo tambayoyin sun kai shafi 19. To amma daga cikin tambayoyin sai ya ce masa, ya Rasulullahi, ku annabawa ku nawa ne? Sai annabi ya ce ma Abu Dharr al-Ghifari, mu 124,000. Sai ya ce, to ku manzanin Allah ku nawa ne? Ya ce mu manzanin Allah mu 313. Sai ya ƙara masa kuma ya gaya masa cewa su ulul azmi mina rusul su biyar ne. Shine annabi Nuhin alaihi salam, annabi Musa alaihi salam, annabi Isa alaihi salam, annabi Ibrahim alaihi salam, sai kuma shugaba sayyidul awwalina wal akhirina shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi kasan duk abin da ya shafi daga darajarsa bai ma son faɗi. Ana sayyidu waladi Adam, sai ce wala fahara. Ni ne shugaban duk ɗan da Adamu ya faɗi. Ce jama'a ba alfahari nake ba. Ni ne farkon wanda Allah zai tayar in an busa ƙaho. Ya ce jama'a ba alfahari nake ba. Tutan yabo ta Ubangiji da Taliwa'ul Mahmud ya ce a hannuna take ranar alkiyama. Ya ce kuma ba alfahari nake ba. Ya ce kai da Adamu da duk wanda yake ƙarƙashin zuriyan Adamu, annabi ya ce suna cikin ƙarƙashi na ranar alkiyama. Ma'ana na nufin tarahu imaman wan nabi'una khalfahu wa qad nushirat a'lamuhu wa adallat sallallahu alaihi wasallam. To akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. Shi annabi shine wanda aka aiko ya zama yana jaddada shari'an wasu annabawa. Shi kuma manzo shine wanda ake aiko shi da shari'a tashi ta kansa. Shine bambancin su. Shi kuma bayan wafatin annabi sai Allah ya ce da annabi shine annabin ƙarshe. Ba za a sake kawo wani annabi bayan wafatin annabi ba, amma akwai mujaddadai. An gane wannan? Su kuma mujaddadai kaman waɗancan annabawan bani Isra'il, bayan manyan annabawan sun rasu sai Allah ya ta aiko annabawa in manzanin sun rasu, sai annabawan su jaddada shari'o'in waɗannan manzanin. Amma shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya bashi mujaddadai Waɗanda su ne masu su yi tajadidin addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda mu ma nan ƙasar mu Allah ya mana arziki da mujaddadai masu tarin yawa. Amma wanda muka fi sani ya fi shahara shine Sheikh Usmanu Dan Fodiyo, Allah madaukakin sarki ya kare yadda da shi. An yi malamai manya-manya irin su Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, irin su Malam Dan Madina, Malam Yahaya Dan Madina, wanda shi ya kawo mana daula Alawiya, da sauran manya-manyan malamai. An yi tajadidi da yawa. Wata rana za mu yi bayani su waye mujaddadai kuma ya ake gano wannan mujaddadi ne. Za mu samu lokaci insha Allah. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Amin, Allah shi karɓa.
Amin ya Allah.
Daga Muhammad Bello Himma ya ce assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibada.
Na'am. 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 Amin.
Game da maganin ulcer wanda ni yi alƙawalin zan ba da na mutum 25, bayanin yadda ake amfani da shi sai a tuntuɓe ni ta wannan lambar 070 36 92 44 48,
Na'am. Na'am.
07036924448.
Na'am, barakallah.
Sai kuma wata tambaya daga wani bawan Allah ya ce assalamu alaikum malam, da fatar an sha ruwa lafiya, kuma muna jin daɗin yadda kake ilmantar da mu, kake faɗakar da mu.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ina son ka mini bayanin kashe-kashen jinin haida na mata.
Na'am. To kafin mu shiga bayanin kashe-kashe na jinin haila na mata, shi wannan bawan Allah da ya alkawarin zai taimaka ma mutum 25 albarkan wannan wata masu fama da matsalan ƙwalsa, Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma muna roƙo ga Ubangiji iri-irinsu suna da yawa waɗanda suke amfani da albarkan wannan wata suna taimakawa. Akwai 'yan kasuwa da yawa masu ƙoƙari kan wannan watan in ya zo suna sassauta kayayyaki, Allah ya san su. To Allah ya ƙara ma arziki albarka, Allah ya ƙara basira. Muna yin addu'a ga 'yan gidan NEPA, za a ce to ina wutan? A'a, ko babu wuta muna musu addu'a Allah ya dawo mana da ita. Kuma mun yi imani matsalan wuta matsala ce wanda ta shafi duk ƙasar nan tamu gaba ɗaya. To Allah ka dawo mana da ita. Su ma sun fi mu baƙin ciki da damuwar rashin wutan, dan kowa yana son kasuwansa ta gyaru, babu mai son a ce harkokinsa sun lalace. Don haka abu in ya fi ƙarfinka to a koma ma Allah, bai fi ƙarfin Allah ba. To Allah ka nuna mana wutan NEPA ta kawo ƙarshe a wannan ƙasa tamu. Da sauran matsaloli muna roƙon Allah na ɓangaren tsaro, jami'an tsaronmu Allah ya taimake su, likitocinmu muna roƙon Allah ya taimake su, alƙalanmu da malamanmu da sauran jama'a na musulmi da firaku na ƙungiyoyi gaba ɗaya masu dukkan wanda suke nufin addinin musulunci da taimakon 'yan uwa musulmi a ɓoye suke da bayyana, muna roƙon Allah ya ƙarfafe su. Allah kuma ya yawaita mana bayin Allah masu taimakon al'ummar musulmi. Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaka. Na'am, sai mai bayani akan jinin haida. Yana neman a yi mai bayani akan kashe-kashen jinin haila. Kafin ya yi sai da ya rubuto ya kirari, yana jin daɗin ilmantar da shi da ake yi. To mu ma muna godiya da wannan abu da ya faɗa. Allah ya sa abin ya zama mana mai amfani. Allah ya sa wannan aiki muna yi ne saboda Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya kaɗe mana riya da alfahari da duk wani abu na jiji da kai. Muna roƙo Allah ya ƙarfi gwiwanmu a kai. Kuma muna roƙo ga masu saurare su ci gaba da mana addu'a. Allah ya ƙarfi gwiwanmu akan wannan aiki da muke yi. Allah mu ma wakiltan ku muke yi, ku ma wakiltan mu za ku yi. Don haka mu taimaka ma junanmu da addu'a. Allah ya ƙarfi gwiwanmu kuma ya sa wannan abu da muke zama mai amfani ne duniya da kiyama. Allah ka yi mana muwafaka. Kashe-kashe da yake faɗa na jinin haida, a jinin haida abu ne mai haɗari mai yawa. Yana da rikice-rikice, yana da sarƙaƙiya, yana daga cikin matsalolin da malaman fiƙihu suke mata zaman kanta. Imamu Shafi'i Allah ya mishi rahama, bayan ya gama karatu ya dawo gida ya zauna, sai aka yi ta kawo masa matsalolin jinin haida. Saboda ba matsala ba ce tauƙifi, matsala ce ta ijtihadi mafi yawanta. Don haka sai Imamu Shafi'i ya ga bai ci ta zama ba, sai ya rufe littafansa ya koma makaranta, sai da ya ƙwace matsalan shekara 9 yana karatu kanta. Allahu Akbar. Shekara 9 yana karatu kan matsalan jinin haida. Saboda jinin haida yana da rikici. A gurguje, kafin mu ji kashe-kashen jinin haidan, su kansu matan mataki-mataki ne. Akwai wanda ake tata mubtadi'a, akwai muqimul ada, akwai mukhtaliful ada, akwai hamila ba'da salasati ashhurin, akwai hamila ba'da sittati ashhurin. Waɗannan su ne mata kala biyar, su ne masu jinin haida. Sa'an nan matan da suka yi fatawa a janibin jinin haida su kuma su biyu ne. Guda sunanta mulaffaka, ita kuma guda sunanta mumayyiza. Su waɗannan an ce duk wanda bai san gari ba saurari daka. Yanzu in muna son hukuncin jinin haida kankat, to mu koma wajen masu haida. Shine ma'anar faɗin Allah, fas'alu Ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Duk lokacin da zaka yi abu, to ka tunkari masana abin. Wataƙila wannan kashe-kashen ba kowace mace take ɗauke da shi ba. Da aka ce mubtadi, ana nufin wanda ta fara ganin jini. Muqimul ada, wanda kuma ita jininta kullum ga yadda yake tsayo mata. Mukhtaliful ada, wanda yau ta ga kwana 5, wata ran ta kai 8. An gane wannan? Sa'an nan kuma sai hamila ba'da salasati ashurin, sai mai ciki bayan wata 3. Mafi yawa ƙasan mu sun yi karanci, amma nadiran akan same su. Mai ciki bayan wata 3 ta yi haida, ana samun haka. Sa'an nan mai ciki bayan wata 6 tana haida, ita ma nadiran, yan kaɗan ne. Amma kuma tun da akwai su, to bai kamata malamai su yi shiru ba. Ko da an samu, to ga mafitansu. An fahimci wannan? To ita mulaffaka tana bayani ne akan shi fa jinin nan na haida da aka ce in an ce tana kwana 15, to tana nufin in jinin bai inƙiɗa'i ne. Amma in jinin ta yana inƙiɗa'i, ma'ana in yau ya zo gobe ba zai zo ba, to gobe nan da jinin bai zo bai cikin lissafin jinin haida. An fahimci wannan? Don haka sai ta laffaka 15 kan 15, sai zama kwana 30 kenan. Kaga ta ga jinin haidanta na kwana 15. Haka nan a muqimul ada, a taƙaice duk macen da ke jinin haida ta ga jininta ya wuce da ta saba gani, to shari'a ta ƙara mata kwana 3. Idan ta kwan 3 ta ga jini bai tsaya ba, to sai ta sake tunani, ta sake karatu kuma. Sai mu tambayi mu mai to ya zaki ga mana ya jinin haida yake? Ta ce a jinin haida ja gare shi, jinin haila ƙasni gare shi, jinin haila tunkuɗan juna yake, jinin haila waton zafi gare shi. Ita mu mai kenan. To lokacin da mace take jini mai ƙasni sai ta ji mai wari, to yanzu ƙaulan wahidan ba jinin haila ba ne, jinin ciwo ne. Lokacin da take mai zafi sai ta ji mai sanyi, shi ma ƙaulan wahidan ba jinin haila ba ne, jinin ciwo ne. An gano nan? Lokacin da take mai tunkuɗan juna sai ta ji mai zuwa sululu, shi ma ta gano ba jinin haila ba ne, jinin ciwo ne. Lokacin da take mai ja sai ta ga mai baki, shi ma ƙaulan wahidan ta san ba jinin haida ba ne, jinin ciwo ne. An fahimci wannan? To wannan shine takaitaccen bayani kan jinin haila, saboda ba mu da lokaci. Don haka za mu yi haƙuri da abin da muka samu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah maɗaukin sarki ya karɓa ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure kuma Allah maɗaukin sarki shi ya fi mana. Muna da baƙi da suka zo daga ina?
Daga ƙaramar hukumar mulkin Bungudu.
Na'am.
Kanne ne.
Na'am.
Da Malam Awwal dan Boko da Malam Abdullahi da Malam Abubakar.
Na'am.
Kuma muna addu'a Allah ya mai da su gidansu lafiya.
Amin ya rabbal alamin. To muna roƙon Ubangiji maɗaukin sarki, waɗannan bayan Allah yadda suka zo lafiya, Allah ya mai da su lafiya. Kaji har da wani wanda ake cewa dan boko cikin su, haka muke so ai. Muga yan boko kuma suna son addini kuma. To haka Allah ya yawaita mana iri-irin su. Allah ya karo mana masu kishin addini. Yadda suka zo lafiya daga karamar hukumar mulkin Bungudu, Allah ya komar da su gida lafiya. Allah maɗaukin sarki ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ya ƙara mana ƙaunan junan mu. Allah ya mana arziki na riko da wannan addini. A nan ya kamata mu dakata saboda yanayi na lokaci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma Allah maɗaukin sarki shi yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah ya Rahman ya dhal jalali ikram. Jama'a sayyidina Muhammad wa alihi sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha, dukkan damuwar mu Allah ka yaye mana shi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام. جزاكم الله بخير. To masha Allah, akramakum Allah, Allah ya tsare, Allah ya kai mana ku gida lafiya, Allah ya karɓa malam fa ai da Allah ya tsare malam, jazakumullahu bi khair. Allah ya kai ku lafiya, Allah ya kai ku lafiya. Halifa, jazakumullahu mai gida yau da to akramakum Allah, Allah ya saka da alheri malam, mun gode, mun gode, mun gode, jazakumullahu bi khair. Malam, jazakumullahu bi khair, Allah ya saka ga wani kati ne ya baka ko yawa, masha Allah, barakallahu fi, jazakumullahu bi khair. Mun gode mai gida, barka da shan ruwa, barka da shan ruwa, sha ruwa lafiya, ya inda ya ƙarfin jiki, to Allah ya kara lafiya, Allah ya kara lafiya, Allah ya kara lafiya, jazakumullahu bi khair, mun gode. Wani abu kuma ya faru wallahi kware injiniya, injinin nan ko shi kuma ne kari na ₦1000. Kai ka ji wani abu anya eh eh to malam to ko dan kara muku afuwa kaɗan.
Yana shan mai gaskiya, sai an duba carburetor. Sai an duba carburetor.